Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko shine mutuwar makashin yarinyar nan wanda ya saci yarinya ya gina rami ya binne ta. Wato Jafar, wanda ya sato yarinya daga birnin Zazzau ya zo da ita jihar Kano, wacce ya ce a wajen yayarsa, ya gina rami ya binne ta a unguwar Ƙofar Wambai. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shine martanin Mahdi Shehu ga Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, game da kalaman da ya akan ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. A cikin waɗannan jawabai da zan sanya muku na Mahdi Shehu, za ku ji yadda ya tonan asiri, ya yi bayanai na za mu iya cewa kunyatawa ga shi Obasanjo, domin har da wasu sirrika da ya faɗa game da Obasanjon, duk da yake an wallafa su a jaridu, amma wasu da yawa ba su san da irin waɗannan sirrika. Idan ba ku manta ba, a ƙarshen watan da ya gabata mun kawo muku wani labari mai tada hankali, inda muka ba ku labarin cewa wani matashi mai suna Ja'far Sidi Gambo ya saci yarinya mai suna Amina Sani Maimai daga wato birnin Zazzau zuwa jihar Kano, inda ya binne ta a unguwar Ƙofar Wambai. Mun riga mun ba ku yadda labarin ya faru, kuma labarin ne da ya shahara yake ta yawo a duniya. Wannan yarinya ya ce a wajensa, domin da uwarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya, da mahaifiyarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Ya yaudare ta da cewa ta zo zai mata ɗinkin sallah, ya ɗauko ta daga Zazzau ba tare da wani ya sani ba, ya kawo ta wato ko jihar Kano a gidan da ya kama haya a unguwar Ƙofar Wambai. Duka kwananta ɗaya a wajensa, kamar da labarin ya nuna, ya kashe ta. Ta yanda ya kashe ta ya kuma binne ta a zaune, bayan ya yanke mata kai, ya kwakwale mata ido, ya yanke mata harshe. Wannan shine abin da muka samu na labari game da wannan bawan Allah mai suna Ja'far game da kisan gillar da ya wa Amina. Cikin taimakon Allah, Allah ya fallasa shi ta hanyar wanda suka haɗa baki akan zai riƙa yin kira ta waya a matsayin wanda zai karɓi kuɗin fansa daga wajen iyayen Amina. Ƙarshe wanda ya wakilta ya kiran ya ji tsoron Allah ya tona asiri. Mun kawo muku wayar su, mun sanya muku wayar su a shirin da ya gabata, kun saurare ta daga farko har ƙarshe. Har kuma daga bisani mun sanya muku yanda aka gabatar da jana'izar Amina da yanda shi Ja'far ɗin ya riƙa neman yafiya bayan ya je hannun jami'an tsaro, yana mai cewa a yafe masa ba halinsa ba ne. Bari ba laifi mu ƙara saurarar kalaman Ja'far a lokacin da yake neman yafiya bayan ya je hannun jami'an tsaro.
Gafara don Allah don Annabi, kowa ya gafarce ni, da su Yaya Sale da Baba Marshal da mamanmu Inna Barki da babanmu Sidi Gambo da su babanmu Makari da kowa da kowa da goggon yaya. Wallahi wannan ba halina ba ne, ba halina ba ne, ban san me ke faruwa na tsinci kaina a wannan yanayin ba. Don girman manzon Allah ku yafe mun, don darajar manzon Allah ku yi min addu'a, ku yafe mun, ku yi min gafara. Na gode.
Waɗannan su ne kalaman Ja'far Sidi Gambo yana mai neman yafiya daga danginsa bayan ya je hannun jami'an tsaro. Sai dai daga bisani mun samu labari daga makusantan ita wannan yarinya, wanda yaya ne a wajen ita Amina ɗin, babban yayanta, ya ba mu labarin cewa tuni Ja'far ya mutu a hannun jami'an tsaron jihar Kaduna. Sai dai Ja'far ɗin ya mutu ma ba tare da an san su dai jami'an tsaro sun je sun tarar da shi ya mutu bayan bincike da ake gudanarwa a kansa. Bari sanya muku muryar yayan Amina, wanda shine babban yayanta, wanda suke wato ko uba ɗaya da ita, mun ku ji wannan labari daga bakinsa.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu A. Sani Maimai. Ni ne babban yayan Amina Sale Sani Maimai wanda aka kashe ta a muka samu labari a ranar 25 ga watan Mai, wancan watan da ta gabata, wanda ɗan uwan mahaifiyarta Jafar Sidi Gambo, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarta, ya kashe ta, ya mata kisan gilla, ya kuma birne ta a gidan shi da ke jihar Kano a Ƙofar Wambai. Muka je muka birno gawanta a ranar 25 ga wata, muka kawo ta Zaria gida, aka yi mata sutura, aka yi mata sallar jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A shekaran jiya ranar Lahadi muka samu labarin mutuwan Jafar Sidi Gambo daga bakin jami'an tsaro na jihar Kaduna. Mu ba mu samu halarta ba.
Ba mu samu halartar zuwa ganin gawan shi ba ko kuma samun tabbacin haka, amma tabbas mun samu daga bakin iyayen shi, makusantan shi da dangin baban shi, sun samu tabbatar mana da cewa Jafar Sidi Gambo ya mutu har a ranar Lahadin da suka je ba su samu karɓan gawan shi ba sai ranar Litini aka ba su gawan shi suka yi mai sallan jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Mun samu tabbas wannan iyayen shi suka gaya mana. To da wannan abun ne za mu gode ma dukkan wasu na nesa da na kusa da wanda suka mana godiya ta WhatsApp da ta Facebook da ta ko'ina ta kowane siga wanda suka yi mana jaje. Muna godiya a madadin gidan Sani Mai Mai, mun gode, mun suna godiya, Allah ya saka muna dan Allah ya bar zumunci. Kuma da wannan kira ne zan yi, ina kira ga iyaye yan uwa mata da maza, kowace su su kula da yaransu daga inda za fita da inda zai je. Allah ya daɗa kare mana su, Allah ya kare mu ma gabaki ɗaya, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin.
To, kun dai ji jawabai daga bakin Malam Aliyu wanda shine babban yaya na ita Amina Sani Mai wannan yarinya da aka sace. Muna bawa iyayenta haƙuri da ƴan uwanta game da wannan musiba da ta faɗa musu. To wannan shine ƙarshen Ja'far wanda yake san gilla ga Amina, wanda mun kawo muku cewa Ja'far mawaki ne, inda a baya mun sa muku wani ɓangare na waƙarsa, sannan muka yi wani tsokaci game da haka.
Kogi State matasa mu tashi mu zaɓi mai son mu. Dino Melaye mu kai muke so ba batun canji.
Kogi State matasa mu tashi mu zaɓi mai son mu. Dino Melaye mu kai muke so ba batun canji. Baiti za na fara na wake gwaninmu.
Sai Dino,
Allah ban basira gwani sarkinmu.
sai Dino.
Yarda.
Tun a lokacin da muka gabatar da wannan shiri mun yi tuhumar cewa a matsayinsa na mawaƙi kuma ya saci wannan yarinya ya kwakwale mata ido ya yi waɗancan abubuwa, akwai zargin cewa wata manufa ce ta neman duniya, inda muka tsoratar da mutane game da bin bokaye. Allah Ubangiji ya kyauta. Kowa da ya riga ya san yadda mawaƙa da masu neman shuhura suke bin wasu hanyoyi domin ainihin wato ko su samu ɗaukaka a duniya. Allah ka kiyashe mu. To shi ma mun zargi cewa watakila neman duniya ne ya kai shi ga yin wannan aika-aika, kuma ƙarshe ga yadda ƙarshen sa ta kasance. Da wannan za mu gane cewa duniya ba 'yar alƙawari bace ba. Kada ka bari duniya ta ruɗe ka, ka yi asarar duniyar kanta da kuma lahirarka. Ka yi ƙoƙari duk abin da kake nema ka nema a wajen Allah. Allah ba zai taɓa hana ka abin da ka neme shi ba, sai dai idan wannan abin ba maslaha ba ne a gare ka sanda kake roƙo ko ma a rayuwarka gaba ɗaya. Da haka mu zama masu hankali, kada mu bari wasu shaidanu daga cikin mutane su riƙa zuga mu, mu riƙa zuwa muna jefa kanmu ga halaka. To yanzu dai ga ƙarshen Ja'far, ƙarshe ne da bai yi kyau ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Amina, ya ba wa iyalan gidan Alhaji Sani Mai Mai haƙuri game da wannan mummunan rashi da aka yi musu. Idan muka duba wannan batu, za mu iya cewa batun Abdulmalik makashin Hanifa Abubakar shine batun da ya fi ɗaukar hankali. Wataƙila da mutane sun ji labarin mutuwar Abdulmalik a prison ko kuma a ɗaure a wato bayan kanta a hannun jami'an tsaro, wannan da ya fi faranta mutane rai sama da wannan wanda ya kashe Amina. To amma duk abin nasu iri ɗaya ne, dan dai kawai labarin ita Hanifa ɗin shine wanda ya fi shahara. Dukansu da ire-iren waɗannan muna roƙon Allah subhanahu wataala, ko da ba a zartar da hukunci a kansu ba, Allah ya gaggauta ɗauke lumfashinsu duk a inda suke a ɗaure domin a rage mugun iri daga ban ƙasa, kamar da yanda ya faru da wannan Ja'far ɗin. To kaga kenan dama ajalin Ja'far a kusa yake, shine bai sani ba. Ya tafi yana tafa gamniyar neman duniya har ta kai ga ya ɗauki wannan zunubi mai girma, zunubin da yake kunshe da zalunci, da zub da jini tare da yanke zumunci. Domin yanke zumunci ne wannan. A ce yarinya ya ce a wajenka da uwarta da kai uwa ɗaya uba ɗaya kai mata wannan rashin mutuncin. Babu shakka wannan yanke zumunci ne. To gashi yayi mummunan ƙarshe. Don haka jama'a sai a ɗauki izina. Allah Ubangiji ya kyauta. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine martanin Mahdi Shehu ga Obasanjo game da miyagun kalaman da ya ga ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, inda Mahdi Shehun ya bayyana wasu miyagun ayyuka wanda ya ce wato Obasanjon ya aikata. Daga ciki akwai karya arewacin Najeriya. A cewarsa babu wanda ya cutar da arewacin Najeriya irin Obasanjo. Ya karya mana sojoji, ya karya mana 'yan sanda, ya yi abubuwa da yawa. Har sai da ta kai ga Mahdi Shehu ya ba da wasu labarai na abun kunya wanda aka samu wato a cikin jaridu cewa Obasanjo ɗin ya aikata. Bari in sanya muku jawabin Mahdi Shehu, daga bisani sai mu ƙarin bayani a taƙaice akai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mahdi Shehu, kuma.
Kuma ni ɗan kasuwa ne mazaunin garin Kaduna. Wannan saƙo saƙo ne wanda ke da taken tsakanin Atiku Abubakar da Obasanjo. Ina abin ya samo asali? Asabar da ta wuce, 24 ko 25 ga watan June 2022, Obasanjo ya halarci wani taro inda aka yaya wasu ɗalibai da aka baiwa kayan yin aiki. A wajen taron nan babu gaira babu dalili kawai sai ɗauko ta magana yake ce ma samarin Yarabawan nan, babban dama na sanin shi a duniya gaba ɗaya shine ɗaukar Alhaji Atiku Abubakar da ya a matsayin mataimakinsa lokacin da za a shiga zaɓen 1999. Yana dama na sani, abin na damunsa, bai taɓa jin daɗi ba. Na yi saurare in ji ko Atiku Abubakar zai fito ya kare kansa, amma saboda sanin irin tarbiyyarsa da irin ganin girman da yake ma Obasanjo, bai fito ya ba da ansa ba. Na yi tsammanin wa'anda ke tare da Atiku Abubakar, musamman wa'anda suka san gaskiya al'amari, za su fito su kare Atiku Abubakar, kila shi ya hana saboda kawaici. Amma ni abin da na ga ya kamata tsohon nan, in ma kawaici mutanen arewa ke mashi, wallahi mu daina, don babu wanda ya ma arewa ɓanna a duniya irin Obasanjo. Ya karya mana tattalin arzikin ƙasa, ya karya mana sojoji, ya karya mana 'yan sanda, ya lalata mana al'amura. Har yanzu muna nan a cikin ɗumota abin da Obasanjo ya mana. Yi ma Obasanjo kawaici bai da wani amfani. Kuma ni wannan jawabi da ne, billahi tallahi ba wanda ya sa ni. Ni na ga ya kamata a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Arewa, cin kashin da Obasanjo yake mutanenmu ya isa. Da ma ba mu san ko wane ne Obasanjo ba. Gaskiya al'amari shine kafin 1999 Obasanjo ɗan bursuna ne. Yana gidan bursuna an ɗaure shi, ana zargin shi da yin hannu wajen sanya hannu wajen yi ma Abacha juyin mulki. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, kotun sojoji ta ɗaure shi. Sa'a yayi wallahi, mutuwa Obasanjo, mutuwa Abacha, wallahi ta hana aka shi da yanzu an aika da shi lahira. Allah ya yi nasa, Abacha ya rasu. Bayan ya rasu, Abdulsalam Abubakar ya hau mulki, aka baiwa Obasanjo afuwa, aka yafe mashi, aka fito da shi daga prison. Lokacin da aka fito da shi, ya tsiyace, ya talauce, baya da komi, bai da kowa. Gonar shi da yake takama da ita ta kare gaba ɗaya, ta zama daji, daga ita sai macizai. Duk da haka, da sanya hannun Abdulsalam Abubakar, da sanya hannun mutane irin su Ali Gusau, da sa hanyar mutane irin su Babangida, da sanya hannun irin su mutane irin su Atiku da sauran mutane waɗanda suna da yawa, aka fito da Obasanjo, aka yi mashi wankan tsarki, aka yi mashi wanka soso da sabulu, aka sake mai siga, aka wanke shi a matsayin Obasanjo dattijon arziki, aka ɗauko shi aka saka shi a cikin siyasa, aka yi neman shi kujera ta zaman shugaban ƙasa. Ya hanga ya ga cewa duk Najeriya babu wanda ke da tsari na matattakala daban-daban tun da ƙaramar hukuma har zuwa sama sai ƙungiyar PDM, wanda Faruk Abdulaziz ne chairman ɗinta a lokacin, wani mutumin Kwara, da Atiku Abubakar, da Musa Yar'adua, Shehu Musa Yar'adua, wanda shi ne jagoran wannan ƙungiya, da su Tony Anini. Sai ya gane cewa in ba ya nemi irin wannan tsarin ba, wallahi ba zai kai labari ba. Da kanshi ya nemi Atiku Abubakar. Bai zaɓe shi a matsayin mataimaki ba don Allah, sai dai don cimma manufarsa ta zama shugaban ƙasa. Kuma kasancewa ya san Atiku Abubakar yana da mugun ƙarfi a cikin ƙungiyar nan, tunda bayan Shehu Musa Yar'adua ya rasu ba sauran mai ƙarfin riƙe wannan ƙungiyar sai Atiku Abubakar, kuma tana riƙe hannunsa garam.
Kuma ya san Atiku Abubakar na da abokai, yana da masana ciki da waje wanda za su iya samun shi dukiyar da za a nemi kuri'a da ita. Haka ɗin aka yi. Dukiya Atiku ce da abokan Atiku da 'yan uwan Atiku da abokan kasuwanci Atiku na ciki da waje aka tara da ɗaurin gindin su Babangida da su Janar Ali Gusau ya zo ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka bai ɗauki Atiku Abubakar saboda wata kyakkyawar niyya ba wallahi, a'a, saboda iya ƙarfin Atiku Abubakar na dukiya da kuma sanin siyasa da gogewa a siyasa da kuma yana da matattakalai da za a hau na siyasa, wato structure. Ai daga baya da Obasanjo samu gindin zama ya goge ya ƙware, ba irin rashin mutunci da bai wa Atiku ba. Shi kaɗai ne mataimakin shugaban ƙasa a duniya wanda ya kai shugaban ƙasar shi ƙara sau 9. Atiku ya kai Obasanjo ƙara shekara 9 yana zaman mataimakin shugaban ƙasa, kuma ya ci ƙarar nan har zuwa kotun babban koli sai da ci ƙarar nan guda 9. Ba irin sharri da Obasanjo bai masa ba, ba irin ƙazafi da bai masa ba, amma dai Atiku yana nan biye mai ladabi mai biyayya, ita ce tarbiyyarsa. Saboda haka Obasanjo ya kamata ya san cewa baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a bashi ansa ba. Kuma ma da ma ba mu san kowane ne Obasanjo ba. In muna da mantuwa, to mu je 16 ga watan 12 shekara ta 2013, ai ‘yarsa Dr. Iyabo Obasanjo, wadda ta yi kwamishina a jihar ta sannan ta zo ta yi sanata, ta rubuta ma Obasanjo takarda, ubanta ta rubuta mai takarda. A karanta takardar nan, ɗaya wadda ya haifa ta nuna cewa ubanta ba uban arziki ba ne ba, ba uban ƙwarai ba ne ba, mugu ne mai mugunta wanda bai da ganin darajar iyalinsa. Ta ce duk wanda ya yarda da Obasanjo yana cin haɗari, ‘yarsa ce. In baka samu takardar Iyabo ba ko samun ta maka wuya, to Benga ɗansa, ba a daɗe da takardar Iyabo ba, ɗansa Benga ya fito ɓaro-ɓaro ya ce babansa Obasanjo yana fasikanci da matar ɗansa shi Benga, bi ma'ana Obasanjo na fasikanci da matar ɗansa. Kowa ya ga wannan abu, an buga duk duniya ta gani. Kuma kar ku manta, idan kuka samu The News Magazine na 5 ga watan 3 wannan shekarar, sun rubuta wani abu a gaban littafinsu, a gaban wannan magazine ɗin, maƙudan kuɗi da dukiyar Obasanjo shine takensa. Wanda ya fito bai da kokobo, ya kare, ya fito daga prison, komi sai da aka yi masa. Amma sun ce tsakanin 1999 zuwa 2007 irin dukiyar da ya mallaka hankali baya ɗauka. Sun yi dogon bayani, mai so ya je ya karanta wannan magazine na The News Magazine. Sannan ba mu manta ba, akwai matarsa Majisola Obasanjo, ta rubuta littafi Ɗaci da Ɗaci da Zaƙi, Sweet and Bitter. Abin ta rubuta a cikin littafin game da Obasanjo, ta ce shi bunsuru ne, kowace mace zai iya bi. Sannan gashi mai cin zarafin mata a cikin gida, bai san darajar mata, bai san darajar 'ya'ya ba. Ta faɗi kalamai kakkausa, kuma in mace ta faɗa bai sai ka ce mai matarsa ce ita faɗa. Saboda ka tsakanin Benga ɗan Obasanjo da Iyabo 'yar Obasanjo da Mojisola 'yar Obasanjo da wannan The News Magazine sun ba da siga da hoto da tasawiriya ta wane ne Obasanjo. Mutumin da baya da tabbas, bai da garanti, bai da godiya, kuma azalimi ne, kuma mara tausayi, kuma maci amana. Wannan shine samari ɗinsa. Inda Najeriya ƙasa ce mai natsuwa, irin su Obasanjo kamata ya suna prison, can za su mutu wallahi, saboda ɓarna da suka ma ƙasa. Inda Najeriya ce ƙasa ce mai natsuwa, wallahi da Obasanjo inda yana da kunya, wallahi bai ƙara fita cikin mutane, bai ƙara kalamai har sai ya mutu. Ina ganin dai abin da ke ran Obasanjo yanzu tsufa ne, ya riga ya samu taɓuwa ta ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin dementia, ya shiga cikin mantuwa, yana ganin kowace irin magana banza zai iya zuwa ya faɗa saboda tsufan shi a kasa bashi ansa. Daga yanzu in Obasanjo ya ƙara yin wasu maganganun banza, Game da kowa. Wallahi tallahi na ɗauki alkawarin cewa zan ɗauko muku abubuwa da yawa na Obasanjo, kuma wallahi ina da su bila adadi. Zan gaya muku rana da kwanan wata da wa ya faɗa, a abin da a ina aka faɗa, a wani lokaci aka faɗa. Ya rage muku ku je ku duba shin abin da Mahadi ya ce a je a diba jarida kaza, ko a je a diba magazin kaza, ko a diba takardar Benga, ko a diba takardar Iyabo, ko a diba littafin Majishola, shin gaskiya ne? Shi ne zai ba ku cikakken hoton wane ne Obasanjo. Amma Obasanjo san cewa fa lokaci ya wuce da zai ci gaba da cin mutuncin mutanen Arewa. Jaridunsu su ci mutuncinmu, shi ya ci mutuncinmu, 'yan makarabansa su ci mutuncin mutanenmu. Mun yi shiru saboda kawaici, babu sauran kawaici don tsuha ba hauka ba ne ba wallahi. Wallahi in ya fi ƙasa tsufa, in ya ƙare irin wannan gangancin, wallahi ni ma zan mai ganganci. Ban jin, ban ganin darajarsa, ban jin kunyarsa, ba ruwana da shi, ba abin da ya cusa mana mu musamman Arewa sai baƙin ciki ya cusa mana da bayyana na ƙiyayya. Shi ya ƙara dasa ƙiyayya Arewa, ƙiyayya musulunci a cikin zukatan mutane. Shi ya sa mana, shi ya sa ake ƙin mu, aka tsangwame mu. Shi ya kama mana duk wannan bala'in da muke ciki, shi ya asasa wannan bala'in da Arewa take ciki. Mu tsakaninmu da Obasanjo wallahi sai Allah ya isa. Kuma in yana wannan abubuwan ne dan yana Atiku Abubakar zama shugaban ƙasa, wallahi ta baya ta rago. Na faɗa, ta baya ta rago. Lokaci kawai ake jira. In dai 'yan Najeriya na da hankali, suna da natsuwa, masu hankali da masu natsuwa da wanda abin da ake cikin zai dame su, wallahi ba wannan za su yi ma ƙuri'a sai Atiku. Kuma idan Allah ya kaddara Atiku Abubakar zai zama shugaban ƙasa, wallahi Obasanjo bai isa ba. Ba Obasanjo ba, babu wanda ya isa a cikin sammai da ƙasai. In dai Allah ya rubuta Atiku zai shugaban ƙasa, wallahi sai dai a jira lokaci zai zama shugaban ƙasa, kuma za a ga bambancin mulki. Wallahi za a ga bambancin mulki. Duk abin da ake tunani game da shi, wallahi sai ya ba mutane mamaki. Muna fata Allah kai mu wannan ranar. Sannan tsofaffi irin Obasanjo Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya dakushe su, Allah ya ƙara musu tsufa, ya ƙara musu mantuwa, ya ƙara musu dementia. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza.
To yan uwa, in mun fahimci jawaban Mahdi Shehu, za mu gane cewa waɗannan kalamai ba a yi su ba sai dan tsananin kin arewacin Najeriya. Ba wai hakikanin Atikun ake ki ba, ana kin arewacin Najeriya. Kuma hakan yana nuna maka cewa su waɗancan sun san nagartar Alhaji Atiku Abubakar, sun san irin matsalar da zai ba su game da mugun kullun da suke wa al'ummar arewacin Najeriya. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun ɓata masa suna. Tun a baya mun gabatar da shiri cewa akwai hasashen cewa akwai ɓannar da aka tafka a lokacin mulkin Obasanjo. Ake ganin Atiku ya san da irin waɗannan badakaloli, ya san yadda aka tafka su, shi kaɗai ne wanda zai iya warware wannan badakala. Ana zaton cewa wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake jin tsoron a bawa Atiku ya zama shugaban ƙasa. Shi yasa ma ƙarshe suke cewa sun yi nadama domin zai ruguza mugun shirin su game da al'ummar arewacin Najeriya. Da wannan ne nake ƙara jan hankalin al'ummar mu, mu shiga taitayin mu, kar mu bari guguwar siyasa ta ruɗe mu, kada mu bari wata jam'iyya ta ruɗe mu, kar mu bari a bamu kuɗi. Mu yi ƙoƙari mu zaɓi mutum dan kasancewarsa nagartacce ne, dan kasancewarsa ya cika dukkan sharuɗa da ya dace a zaɓi shugabanni, ko kuma ko da bai cika 100% ba, ya ɗebi wasu kaso mai wani kaso mai tsoka na cika waɗannan sharuɗa na zaɓar shugabanni. Tabbas a yanayin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya, idan mulki ya koma hannun 'yan kudancin Najeriya, ina mai tabbatar muku da cewa za mu ɗanɗana kuɗin, wataƙila za mu yi ta zama a cikin waɗannan matsalolin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓa mana shugaba na gari wanda yake tausayin mu, wanda zai gyara mana matsalolin da suke addaban mu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen matsalolin mu a ƙasar mu Najeriya, musamman a yankin mu na arewacin Najeriya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.